Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Asabar 25 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Tsohon shugaban Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce muddin ana son magance matsalar tsaro a Najeriya, sai an magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta. Obasanjo ya bayyana haka ne a Ibadan, ya ce Najeriya ba za ta taɓa fita daga matsalar rashin tsaro ba sai an magance matsalar talauci, rashin aikin yi da kuma yara da ba sa zuwa makaranta. Wata babbar kotu a Abuja ta bayar da umarnin binciken tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle kan zargin alakarsa da 'yan bindiga. Kotun ta kuma baiwa shugaban ƙasa umarnin baiwa babban sufetan 'yan sanda na ƙasa damar binciken ƙaramin ministan tsaron bayan da ake zarginsa da hannu a ayyukan ta'addanci da ake yi a jihar. Gwamnatin jihar Borno ta ce fiye da kaso 50 na mutanen da suka yi gudun hijira waɗanda suka bar muhallinsu sanadin ambaliyar ruwa sun koma gidajensu. Kwamishinan yaɗa labarai a jihar shine ya bayyana haka, ya ce a halin yanzu za a iya tallafawa musu, wato tallafawa mutanen da kuɗi ko abinci kai tsaye a ga mutanen a gidajensu, sai dai har yanzu ba a kai ga fitar da ƙididdigar asarar da aka yi ba. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC a Najeriya ta kama tsohon gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ne sanar da haka, ya ce an kama tsohon gwamnan ne bisa zarginsa da badakalar naira biliyan 27. Rundunar tsaron farin kaya ta DSS da hukumar tsaron fararen hula da kare kwadarorin gwamnati NSCDC a Najeriya, wato a jihar Legas, sun gargaɗi masu shirin yin zanga-zanga a ranar 1 ga watan Oktoba. Jami'an sun gargaɗe su ne kan kada su karya doka. Hakan na zuwa ne yayin da suka yi wani taron gamayya a birnin jiya Juma'a. Rundunar 'yan sanda a jihar Legas ta tsare wasu jami'anta guda huɗu bisa zargin kwacewa wasu masu yi wa ƙasa hidima naira miliyan 1. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Benjamin Hundeyin ne sanar da haka a jiya Juma'a bayan da wani mai amfani da kafar sadarwa ta X ya wallafa haka zargin a ranar Alhamis. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.